ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau 6 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 16 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda ya sake ba mu iko cikin yardansa da ganin damansa da ƙaddarawansa muka sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan mimbari mai albarka da ke ƙoƙarin kare tauhidi da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mimbarin babban malaminmu hafizahullah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa buɗin alkhairi, Allah kuma ya ƙara tabbatar da dugadigansa da dugadiganmu akan gaskiya. Allah kuma ya isan masa sharrin dukkan mai sharri, da kuma kaidin dukkan mai kaidi, da makircin dukkan mai makirci, ɗan adam ko aljan, da ma dukkan wani abu daga cikin halittun Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake da kaidi ko makirci ko sharri, Allah ya kare shi daga gare shi, kuma mu ma Allah ya kare mu baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani dai, a kowane lokaci muna ƙara tunatarwa ga mutane cewa mu ci gaba da addu'a ta musamman ga shi wannan malami namu da muka ambaci sunansa a baya, cewa Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya kuma ƙara agaza masa, ya kuma kawo masa mafita a cikin dukkan lamuransa tare da mu baki ɗaya. Wanda ke nufinsa da wani kaidi ko makirci a fili ko a ɓoye, Allah maɗaukakin sarki ya isan masa sharrin wannan mai sharri ɗin, ko kuma makircin wannan mai makircin, ko kaidin wannan. A wannan addu'a da muke nema ba wai ta takaita ne kawai ga jama'ar da ke nan masallaci ba, ba kuma ta takaita ga waɗanda suke wajen masallaci ba, ba kuma ta takaita ga mutanen da ke jihar Bauchi ba, ba kuma ya takaita ga mutanen Najeriya ba, Ba ya takaita ga mutanen Afirka ba, muna neman wannan addu'ar a gurin dukkan masu sauraron mu Ahlus sunna a faɗin duniya. Su samu a addu'a na Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana gudumawa. Allah ya kawo mana, sai dai ma ya ƙara kawo mana. Allah ya ƙara kawo mana gudumawa. Allah kuma ya ƙara kawo mana agajinsa da taimakonsa. Taimakonsa kawai muke nema, ba ma neman taimakon kowa. Agajinsa kawai muke nema, ba ma neman agajin kowa. Shi kaɗai muke bautawa, ba ma bautawa kowa. Shi kaɗai muke kira idan damuwa ta same mu, ba ma kiran kowa, komai girmansa, komai rawaninsa, komai shaharansa, komai barazanansa, ba mu bauta masa. Wa muke bautawa? Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Muna kan wannan turban da izinin Allah, kuma da izinin Allah akai za mu tafi, kuma da izinin Allah akai za mu mutu, kuma da izinin Allah akai za mu yi kwanciya a kabari, kuma da izinin Allah akai za a tashe mu gobe kiyama. Saboda haka Allah muke roko kuma shi muke neman agajinsa. Allah, muna kai kuka zuwa gare ka. Allah, ba mu kai kuka gurin kowa, ba mu kai ƙara gurin kowa, ba ma neman agajin kowa, ba ma neman taimakon kowa. Allah, kai kaɗai muke neman taimakonka, kai kaɗai muke neman agajinka, kai ne kuma za ka isa mana dukkan sharri. Allah ta'ala, ka isa mana dukkan sharri, ka kuma taimake mu gaba ɗaya. Shigo ciki, amma ba mu ambaci sunan kowa ba. Ina fata sai dai su su saba, sai dai wasu su saba, amma Allah baya sabawa. Don kuma mun yi imani da haka. Allah, mun kai kuka zuwa gare ka. Allah, mun kai kuka zuwa gare ka. Muna da kyakkyawan tsammani, muna da yaƙini, ko ba jima ko ba daɗe, Allah za ka biya mana. Kada wanda ya ga jinkirin biyan buƙata ya ruɗar da shi. Kar wanda ya ga wato abin da ake ta addu'a akai bai tabbata ba ya ga cewa ai ba ai tun yin ba yau ba ake addu'a nan, ya tafi a haka nan. Wallahi Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a kuma Allah ya karɓa, amma sai bayan shekara 40 aka samu biyan buƙata. Yawwa, saboda haka.